Shi yasa na daga cikin kuskure ya kaji mutum in an ce al'arabu ya kaji ya ce balarabe, kamar yadda Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran, larabawa sun yi tsananin kafirci, haka wasu za ga suna fassarawa. Wannan jahilci ne da wauta. Al'arabu ashaddu kufran, ba ƙauye wanda ya yi nesa da karatun addini, ko da a Maraya yake, ko da a Washington yake, in dai ya yi nesa da karatun addini shine ba ƙauyen da ake niya nan gurin, ba Laraba ba. Shi yasa yana daga cikin jahilci da wauta da rashin ilimi kaga mutum yana cewa larabawan ai sun yi tsananin kafirci. Ba haka ba Allah ya ce ba al'arabu ashaddu kufran, Laraba sun yi tsananin. Al'arabu jam'i ne na al'arabi. Al'arabi shine ba ƙauye. Shi ma me yasa aka sanya mishi ba ƙauye? Ba dan yana cikin ƙauye ba, dan yayi nisa da karatun addini. Shi yasa malamai suka ce ko a Washington kake, ko a ina kake, in dai ba kai ba karatun addini, baka iya karatun Alqur'ani ba, baka iya karatun hadisin manzo Allah ba, baka iya tafsiri ba, baka san ba hukunce hukuncen addinin musulunci, baka san sirar manzo Allah ba, mugun ba kauye ne kai a addinin musulunci. Shi yasa al-a'rabu ashaddu kufran, ƙauyawa wanda ba sa karatun addinin musulunci sun yi tsananin kafirci, shine ma'ana kyakkyawa. Ko da asali ana nihin ƙauyawan larabawa wanda suka yi nesa da makaranta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ake ne. Amma dukkanin wanda ya kama da su ta wajen nisa da karatun addinin musulunci ya zama shi. Yasa daga cikin jahilcin da ke da kwai da dama za ga mutane haka suke masarawa, har su dinga sa ƙiyayya ta larabawa a cikin zukatan bayan Allah. Alhali kuma larabawan nan kai ya zamto babu komai illa kasancewa su sun shahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya isa girmamawa da daraja. Muna nihin musulmai daga cikin su. Larabawan nan kai ya zamto komai illa ayyukan alkhairi da suke a ƙasashen mu ya isa abin girmamawa da darajawa. Ka zo kana bibiyar BBC da Deutsche Welle, tashoshi na Amerikawa da Faransawa da sauransu, wanda su maƙiyin addinin Allah ne, suna yaɗa maka maganganun mummuna a kansu. Kai ka ɗauka, alhali in aka kara ban abinci kai ne kan gaba, in aka kara ban shanu, in aka yi masallaci kana daga cikin wanda kake cin more su, fasalla, makarantu, kasunan da ayyukan alkhairi, kai ƙasar kama tana daga cikin cin more su. Yau ƙasashenmu ka duba ga babu inda suke samun taimakon da ba a buƙatar riba, dan Allah aka yi shi, kamar ƙasashen Laraba. In horon shi ta baka kuɗi, na nan tsala kuɗi da ruwa ne za ta baka, ba taimako ba ne ba. America in ta baka, Rasha in ta baka, duka kuɗi da ruwa ne. In suka ce sun baku taimakon makamai, kuɗi da ruwa ne. Babu, ba san ba dan Allah, abadan ba san ba alqardul hasan, yi dan Allah, ba da bashi na dan Allah, ka nema a gurin Allah. Amma su ko wannan ƙasashen Larabawa, ka bincika ka gani, ƙasashe na musulmai na Larabawa dan Allah suke yi. Ɗauki nan motsa Saudiya, in ta baka kuɗi ta baka ne dan Allah, ba wai tana nihin ba dan ta yi kuɗin ruwa dan ta yi waye da sauransu. Shine bambancin da ke da kwai tsakanin wannan. Wani haka ga yana ganin cewa Turawa sun yi akan Larabawa wanda suke musulmai ne. Allah kiyaye, Allah sai albarka da alkhairi. Su kuma inda mun san yanda muke cikin zuciyarsu, wallahi ba ma wani haka. Inda mun san yanda muke cikin zuciyarsu, ba mu haɗin haka. Kalli ƙasashe na Larabawa, da akwai ƙasashen Larabawa da suke cikin matsala, amma zakkarsu da kuɗaɗe na taimako za su ce a kawo nan Afirka, sun yi matsala saboda musulunci da ke su can duk matsalolinsu bai kai ba matsalolin nan. Saboda musulunci su faddala 'yan Afirka saboda musulmi ne akan sauran ƙasashe na 'yan uwansu wanda suke cikin matsala, kamar Yaman, kamar me yake suna, Filistin da sauransu. Amma kai Deutsche Welle da muryar Amerika da muryar Faranshi da muryar wacece su dinga sa maka ƙiyayya da 'yan uwanka musulmi. Allah kiyaye, Allah sai ya albarka da alkhairi. Kenan ya mu dawo.